Barakatu. Ai ga yana ga su bina. Wannan masallaci shine ake kira masallacin Quba, kuma shine masallacin da Annabi ya fara tarewa kafin ya yi nashi, bayan ya riga ya yi hijira daga Makka zuwa Almadina Almunawwara, bayan mushrikan Makka sun hitine su, musibu sun yawa, a kama wannan, a kashe wannan, a ɗaure wannan, a yi bi. Allah ya bashi umarni ya yi hijira daga Makka zuwa Almadina Almunawwara. Ya yi hijira daga Makka, yana kan hanya, kahin ya ƙarasa ya gina masallacinsa, sai da ya fara tarewa wannan masallaci mai alfarma. To wannan masallaci, duk wanda ya riga ya bar gidansa, kamar yanzu masaukin da muka bari, muka yi arwalla muka zo, ka zo ka samu sallah a nan wurin, to kamar ka je Makka ka yi umra. Ladan wanda ya bar gidansa ya je Makka ɗakin Allah ya yi umra, ya yi ɗawafi bakwai, ya yi sa'ayi bakwai, ya yi sannan aski ko kuma taksir, lada da duk zai samu, to haka kai ma za ka samu irin wannan lada da kabbaro gidanka ka zo nan ka yi alwala, ka taho nan ka samu sallah a wannan wuri kamar da mun kai a yanzu, kuma duk addu'ar da ka yi karɓaɓɓa ta. Wannan hadisi wanda ya ruwaito shi shine Ibnu Majah, shi ya ruwaito wannan hadisi da sanad sahih, cewa man tatahhara fi baitihi thumma ata masjida Quba fa salla fihi raka'atayn ka ada'i umra au kama qal. Duk mutumin da ya riga ya baro gida ne da alwala ya taho ne ya yi raka'a biyu ya roƙi Allah, to kamar ya je ɗakin Allah ya yi umra. Saboda haka wannan masallaci mai kyawu ne, mai girma ne, maɗaukaki ne. Shi ne masallacin da Annabi ya kwara kafin ya je ya gina kuma masallacinsa wanda muke ake kira Alharam Annabawi Sharif. Sannan kafin wannan, inda muka baro, inda ake kira Kiblataini, wanda daga can muka yi a nan, shi wannan Kiblataini, abinda aka nuna Kiblataini, kibla biyu. Duk in aka ce kibla, to kibla guda, amma kiblataini tasniya ne, kibla biyu. To me yasa aka kira shi kibla biyu? An kira shi kibla biyu saboda sahabban da ke sallah a cikin wannan masallacin a da suna kallon masallaci na Al'aqsa. Dama Annabi ya yi watanni da yawa yana dibin masallacin Al'aqsa kayan a bashi umarni ya dinga kallon ɗakin Allah. Ya daɗe yana roƙon Allah, roƙon Allah yake ta yi, Allah ya mai da alƙibla daga masallaci Al'aqsa zuwa ɗakin Allah. Shine Allah yake cewa qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Bayan an saukar da wannan aya, sai Allah ce fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Sai wani sahabi ya taso daga wajen manzon Allah bayan ya samu labari cewa an saukar da aya cewa a bar dibin masallacin a ƙasa, a dinga dibin ɗakin Allah. Allah ya yaddan ma Annabi Muhammadu a dinga kallon inda yake so, inda yake can ne mahaifarsa, can ne Makka. Sai suna cikin sallah, da jin wannan labari sai sun ka juya, dun da a Masjid Aqsa a nan yake, suna kallon nan, suna cikin wannan sallah, sai labari ya zo musu, sai sun ka juya, sai sun kama kallon ɗakin Allah mai alfarma. Shi yasa ake kiransa Qiblataini, wato ƙibla biyu. Ƙibla na farko Almasjidul Aqsa, ƙibla na biyu ɗakin Allah Alharam. Saboda haka wannan shine a taƙaice abin da muka taso daga cikin Qiblataini. Kuma wannan masallaci masallaci ne mai girma. Addu'o'in da muka gabatar, muna fata Allah ya ansa muna, Allah ya tsare muna gwamnatin mu, ya ƙara ba ta ikon ci gaba da ayyuka kyakkyawu waɗanda al'umma ke so, ya ba mu salama, ya ba mu amana, ya ba mu sa'ada, ya ba mu zaman lafiya. Sakkwato ta koma kamar wadda take tun asalinta, ta fi ko ina zama lafiya a Najeriya. Allah samu koma haka nan, ya ba mu salama. Zaɓen da za a yi, ya zaɓa muna mutane nagari, ya ba su iko su yi ayyuka nagari, ya ba mu ikon zama lafiya a Najeriya da al'amnu was salamatu was sa'adatul abadiyya fi dini wa dunya wal akhirah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.